Daga ranar farko da Allah ya fara halitta har zuwa ranar da Allah zai tashi duniya, Allah bai halicci musiba da bala'i da sharri da fitina da tsautsayi da hasara da taɓewa da taɓarɓarewa da lalacewa da susucewa kamar Izala ba. A ƙarshe, ina son na faɗa mana makasudin wannan taro shine, kamar yadda aka faɗa mini, faɗakar da 'yan uwa daga sharri da musiba da bala'i da fitintunin da wahabiyanci ya haifar a Najeriya. To ba Najeriya kaɗai ba, duk wata ƙasa ta musulunci a duniya da kaga musulmunta suna cikin wani musiba ko bala'i ko sharri ko tashin hankali, ba abin da ya haifar da wannan abin a wannan ƙasar face sharrin wahabiyanci. Mafi yawanku daga nan cikinku kuna yara ƙanana, mun daɗe muna faɗa wa mutane cewa tun daga ranar farko da Allah ya fara halitta har zuwa ranar da Allah zai tashi duniya, Allah bai halicci musiba da bala'i da sharri da fitina da tsautsayi da hasara da taɓewa da taɓarɓarewa da lalacewa da susucewa kamar Izala ba. Duk bala'in da muke ciki a Najeriya, ba wanda ya haifar mana da shi sai sharrin Izala. Kuma abinda za a iya buga muku misali da shi ku gane, ku ɗauko sharrin kidnapping kaɗai ɗaya. Sharrin kidnapping kaɗai, ba abin da ya haifar da shi a Najeriya sai sharrin Izala. Sannan ka koma kan abin da ka sani da wanda baka sani ba, duk wahalhalun da muke ciki a Najeriya a dunkule, ka ɗauko tsadar rayuwa da musibar rayuwa da ƙuncin rayuwa da matsatsin rayuwa da rashin jin daɗin rayuwa, ba abin da ya haifar mana da shi sai sharrin Izala. Kafin zuwan Izala a Najeriya ana zaune lami lafiya, komai yana gudanuwa, yana tafiya irin yadda ake so ake buƙata. Daga ranar da Izala ta tsundumo kafanta a Najeriya, daga ranar komai ya lalace kuma komai ya taɓarɓare, kuma ba zai gyaru ba sai ran da Izala ta ƙare. Zan tambaye ku, kamar yadda na ce minti 1 ko 2, zan tambaye ku da Allah, hadisul kudusi da Allah yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Allah ya ce man ada, wanda ya gaba ko ya ƙiyayya ko ya sa karan tsana akan wani waliyi nawa guda ɗaya, ba waliyai duka ba fa, guda ɗaya. Allah ya ce wannan mutumin na gayyace shi ya bar mun waliyina ya huta, ni Allah ya zo ni da shi mu yi yaƙi. Ni Allah ya zo ni da shi mu yi mene? To in dai akan waliyin Allah, kowane irin waliyi ne, Allah yana kiranka ka bar waliyin Allah ya huta, ka zo ka ɗauko makami ku yi faɗa kai da Allah. In dai akan waliyi ƙwara ɗaya Allah ya yi haka, ina ga dukkan sauran waliyai idan an haɗa su an zage su, an ci mutuncinsu, an kafirta su? Al'umman da suka yi wannan, kuna nufin za su zauna lafiya? Ba ku bani amsa ba. To abin ya tsallake waliyan Allah, ya kai kan manzan Allah, ya kai kan matan manzan Allah, ya kai kan mahaifa manzan Allah, ya kai kan jikokin manzan Allah. Duk Najeriya da duniya, duk wani bature a Faransa, Ingila, Amerika, in ka ji ya yi ɓatanci ga manzan Allah, 'yan Izala suka koya masa. Ya ishe ka ishara, shugaban Izala Muhammadu bin Abdulwahab, la'anatullahi alaihi wal mala'ikati wan nasu ajma'ina, ya ɗaga sandarsa haka. Abdulwahab ya ɗaga sandarsa haka, sandar da yake dogarawa.
Yanzu idan kun duba a cikin shehunan nan namu da suke zaune a nan tare da mu, za ka ga, za ka samu wani kila ya shigo da sanda a hannunsa. An dai san sanda da ɗan adam ke riƙewa don dogarawa ko? Muhammadu bin Abdulwahab ya ɗaga sandansa haka, ya ce, "Asaya haza khairun min Muhammadin." Ya ce wannan sandan tashi ta fi Annabi Muhammadu. Muhammad bin Abdulwahab, shugaban Wahabiyawa, wanda duk wani Wahabiya a duniya da shi yake mene? To daga nan aka samu zagi ko ɓatanci ko cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daka ƙin Annabi da cin mutuncin Annabi da tozarta Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine rukuni na farko na Wahabiyanci ko rukuni na farko na Izala. Sai dai suna ɓoyewa, suna sakayawa, za su nuna maka alkitabu wa sunna, amma wallahi tallahi ɗan Izala. Amma zan ɗan yi togaciya, saboda an riga na wannan bakin, ina ganin ban san adadin bambancin kiran Allah da kiran sunan Izala da na yi a duniya ba, amma dai suna da yawa. Daka kiran sunan Izala ko Wahabiyanci a bakina daban yake da kira a bakin wani, saboda irin yadda suke jin in na kira su abin da zan faɗi a kansu abu ne wanda zai tayar musu da hankali ya saka su a cikin halin ƴatasu. To a Izalan yau akwai bambanci. In Izalan da muka fara Izala da su a da, da yawa daga cikinsu wasu sun gane Izala musiba ne, bala'i ne, fitina ne, sun barta. Wasu sun ayyana fitansu da tubansu, irin su Sidi Attahir na Sokoto da makamantansu. Akwai wanda su kuma sun barta, sun tuba, sun bari, ba su ayyana ba. A yanzu haka ire-iren wannan 'yan Izalan muna tare da su a makwabtanmu, a layukanmu, a anguwanmu, a garuruwanmu, a wurin tarurrukanmu na gwamnati da makamantansu. Amma akwai sababbin 'yan Izala wanda ake ce musu kafir kafir namijin kafiri, wanda kun fi kowane irin kafiri kafirci. Su ne 'yan salafiya. Su ne mene? 'Yan salafiya. Waɗanda 'yan salafiyan nan suna ganin wa'ancan 'yan izalan ma kafirai ne, ba su yadda da su ba. Eh? Suna ganin wancan 'yan izalan ma menene? To yau in kun ji bakinmu ya kira Izala, to da irinsu muke, ba da irin wanda suka tuba suka bayyana tuba ko wanda suka tuba ba su faɗi ba, amma maganganunsu da ayyukansu ya yi menene? Ya canza. Kai, ya wuce canzawa. Wakafa billahi shahidan. Akwai limamin Izala makwabcina, wallahi in ya rasa sallah a yanzu haka a masallacinsa, yakan zo masallacinmu ya sallah. Akwai ladanin Izala a yanzu haka in ya rasa sallah a masallacinsu, yakan zo masallacinmu ya sallah. Akwai su a anguwanmu, akwai su a anguwanku, akwai su a anguwanni da yawa, wanda da lokacin da suka shiga Izala sun shiga ne da kyakkyawan niyya, da tafiya ta nisa suka gane babu Allah a ciki, babu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu daga cikinsu suka yi taubatan nasuhan, wasu daga cikinsu suka yi taubatan maktuman. To in na ce Izala, ba da su nake ba, amma irin 'yan Izala, irin wancan jakin na Bauchi, la'anatullahi alaihi wal mala'ikati wan nasu ajma'ina, da shi da masu kama da shi, da su nake, da su nake, da su nake. Irin waɗannan in kaga sun shiga aljanna ran tashin alkiyama, to ka jira an jima shedan ma zai shigo. In ko shedan bai shigo ba, to za mu yi zanga-zanga a lahira.
In dai jakin Bauchi ya shiga aljanna da wannan aƙidar tasa ta ƙiyayyar manzan Allah, wallahi mu ne terrorists na lahira. Dan za mu ce wallahi shaidan ma sai an shigo da shi. Dan sharrin shaidan wallahi bai kai sharrin yan izala ba. Sharrin gobara bai kai sharrin izala ba. Duk wani musiba da za a haɗa ka da shi a duniya bai kai sharrin izala ba. Duk musulmin da ya rayu a rayuwarsa ya koma ga Allah a zamaninsa babu izala, wannan ya rayu lami lafiya, hankali kwanci, ya tafi lahira salim alim. Ai da annabi yake cewa ummati ummatun marhumatun laysa laha azabun fi dunya, laysa laha azabun fil akhirati, innama azabuha fi dunya alfitnatu wazzalazil. Ai abin da wannan hadisin yake faɗi, ai izala ce. Wanda ya rayu zamanin izala ya gama ganin musiba da bala'i da sharri a rayuwarsa. A kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a faɗa masa maganar da bata dace da shi ba, kai masoyinsa sai ka ji da ba a halicce ka ma ka ji wannan maganar da aka faɗa wa annabi ba. A kira Shehu Tijjani a faɗa masa maganar da kunnenka sai ka ce da ma Allah bai halicce ka ba ka ji wannan magana. Haka a kira Shehu Ibrahim a faɗa masa, haka a kira salihan bayin Allah, ko kana so ko baka so, ko kana kwance a gidanka ko akan gado, lasifika tana kai maka ana batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rayuwa mai amfaninta? Duk wanda yake tsammanin wai Najeriya wani shugaban ƙasa zai zo ya gyara ta, yana ruɗin kansa ne. Lokacin da mulki yake hannun sojoji, lokacin ana min ishara ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kuma kamar yadda kafafen sadarwa yanzu duniya ana kallon mu, muna ta samun kira daga sansanin duniya akan cewa mutane sun sha cewa wai Maulana Shehu Sani Abdullahi Mai Ɓarota ya mutu, ya rasu, baya nan. Da yawa mutane haka suke faɗa cewa baya nan. Wannan dai Shehu Sani Mai Ɓarota da aka sani shekara 30 wanda 40 baya, wanda su suka yi gwagwarmaya akan abin da ya shafi wannan ɗariƙa ta Shehu Ahmadu Tijjani, ƙasashe na Afirka ba inda ba su shiga ba, garuruwa na Najeriya ba inda ba su shiga ba da Afirka don isar da wannan saƙo na ɗariƙa Shehu Ahmadu Tijjani. Da yawa lokacin da yake ɗaura Ƙur'ani a kansa ya rantsuwa, mutane sun ce ai wannan Ƙur'anin ya ci shi, baya raye. To da yawa idan mutane sun kira ni cewa yana nan ko ya yi wafati, nakan gaya musu yana nan, yadda kake da rai da lafiya haka yake da rai da lafiya. Zai iya tafiya daga nan garin Kaduna zuwa Zaria ma da kafa. To yan uwa, Maulana Shehu Sallallahu Alaihi Wasallam ta gashi nan, shi ne dai na wancan lokacin, na manta ban gabatar da shi ba, shi yasa na gabatar da shi yanzu. Gashi kuma kuna ganin shi a tare da mu a wannan farfajiya mai albarka.
الفاتح الخاتم وعلى آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Ya jama'a musulmi masu albarka, ne muku sallama, sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A wannan mazauna lallai ina cike da farin ciki da halarta ta wannan mazauna. Na ma dai a ce tun farko mazaunar ina zaune kuma shi a tashi da Allah na so haka, amma akwai al'amura waɗanda suke muhimmai suwa, amma wannan mazaunar muhimmancinta ya fi ƙarfin duk yadda mutum yake tsammani. Wato Allah tabaraka ta'ala tsakanin annabi da alƙur'ani shi ke kiyaye su. Abin da yake gaya mana, ya ce mana wallahu ya muka minan nas. Ba wai wannan kiyayewar sai maganar wajen yaƙi a yi mashi rauni ko a yi kaza, ba wannan kaɗai ba. Duk abin da za a juya inda wajen annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to akwai wanda Allah tabaraka ta'ala sa zukatansu yana cike da haske na kallon manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayi yadda Allah tabaraka ta'ala ya ba su matsayi cikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da an faɗi wani abu da bai dace ba, dandanan zaka ji wanda Allah ya zaɓa sun taso suna kare wannan abu. Allah ce shi zai tsare shi. To ashe wasu mutane wanda Allah tabaraka ta'ala ya zaɓa suke kare wannan janabin na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Wannan da wani izini daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar da Allah ke cewa inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun. Ya ce mu ne muka saukar da wannan Qur'anin, kun muke kiyaye Alqur'anin. Da Alqur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a duk yadda za a juya ana sa ɓata su, ba za su ɓatu ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa abubuwa a cikin zukatan bayin shi da zaɓa, ya sa masu wani haske, ya sa masu wani risani, ya sa masu wani daraja. Duk yadda za ka yi magana, idan ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nan suna sauraron maganarka da waɗannan kunnuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gyara masu da cikin zuciyarsu. Duk abin da za ka nuna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nan suna kallon ka da wannan basira wanda Allah ya sa cikin zukatansu. To haka nan Alƙur'ani yana bin mazo din wajen irin wannan abu. Ba wuri ne wanda mu kamata mu zauna ba, da mu zo ne mu samu albarka wannan mazauna, mu ga manyan bayan Allah wanda Allah ya zaɓa domin gani. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ubangiji Allah sa wannan taro da aka yi a tashi lafiya, kuma Allah ƙara basira. Duk abin da za a faɗa a ciki, Ubangiji Allah sa mutane su amfani da shi, ya zama ƙarin kariya wajen su ga fada cikin mummuna hanya. Muna roƙon Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai da kowa gida lafiya, biya buƙatar kowa, alfarmar shi mai mazauna sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Da mun ba mazaunan bace, mazauna ce tashi hannai, mun zo ne mu samu albarka, alhamdulillah ko mun samu.
Alaikum.